Ku san matsayinku a gurin mutanen nan. Musamman zan kira zuwa ga ɓangarori guda biyu, wasu state guda biyu, garin Bauchi da garin Gombe. Mutanen nan sun dage yanzu suna so su ɗauki zakaran gwajin dafi na tsaye da 'yan siyasa a Bauchi da 'yan siyasa a Gombe. Wallahi, wallahi, duk wanda yake riƙe da carbin Shehu Tijjani, bayan ka san mutanen nan suna yakan tafarkin Shehu Tijjani, ka je ka dangwala musu ka zaɓe su, ka sani wallahi ka yi ritaya daga ɗariƙar Shehu Tijjani, ka ajiye carbinka. Wannan shine gaskiyan zance. Musamman yan uwanmu na Gombe, muna jin labarin wai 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 tsohon minista yana bin kan wasu tsofaffin mu, yana bin kan wasu mukaddamai, yana ba su kuɗi. Kar ka yadda ka sayar da muridan Shehu Tijjani bisa manin baksin. Muridan Shehu Tijjani ba muridan ka ba ne. Falaysa lil muridi ghairu zalwali ma'ar rasuli summa maulahu ali. Muridan Shehu Tijjani, haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Ba wani mukaddami da za a zo a baka kuɗi ka zo ka sai da muridan Shehu Tijjani a nan. Saboda dalilin da yasa muke faɗan haka, ku lura abin da yake faruwa a jami'o'i. MSS fa, MSS ƙungiya ce ta ɗalibai musulmai wanda suke jami'o'i, amma kun lura cewa duk wani tertiary institution in mutanen mu sun je za su yi wazifa, mutanen nan hana su suke yi. Shugabancin MSS kawai ba wahabiye ya samu yake ana ka wazifa. Shine zaka bari ya zama maka gwamna? Zaka bari ya zama maka shugaban ƙasa? Me ka zuko? Me ka zuko? Ku sani babu wani abu in ba misali ya go ka san shi a aƙidansa ba mai yakan ka ba ne, shi da yana wabiyancinsa, amma ba zai hana ka wazifa ba. To wannan wani magana ne daban, wannan wani magana ne daban. Amma in zai hana ka wazifa, musamman mai da'awa a cikin su wanda da ya gama kafirta Shehu Tijjani, ya gama mana ƙarya, mana da ƙasar ɗinsa wanda yake mana sharri har cewa wai a da wai in an auri 'yan ɗariƙa sai an kai ta gurin shehi ya cire mata gashin mankiri. Wannan fa sharrin yayi mana. Yau kuma kawai ya gama ministancinsa, ya gama shekara nawa ne yana minista, ya zo kawai ya yaudare ku, ku kuma kuna nan ku zamanto ku sayar da almajiran Shehu Tijjani. To ba cewa muke an yi ba, amma ku kiyaye. Kuma lokaci yana zuwa, billahi lazi, yadda muke yawon maulidi ƙauyuka, duk yadda muka san ƙuri'an mutum za ta je, sai mun je mun tare mutanen mu. Ba wani dalili wallahi. Wannan shine maganan gaskiya. Duk wani wanda ya san yana mana yana Malam Idris a daga mana jin. Duk wani wanda ya san yana ma muridan Shehu Tijjani zagon ƙasa, wallahi ba za mu zaɓe shi ba, saboda mun ga ƙungiyar MSS ma hana mu wazifa kuke yi. Wannan shine magana ta gaskiya. Dan haka yan uwa, ya kamata a kiyaye wannan abubuwan. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Kuma da Allah yan ɗariƙa ku kiyaye duk wani abin da ku zo a mu muna sauƙin kai. Su Profesa Makarishi yana da antivirus, dama malami ne shi, in yana wannan ko sun raɓe shi ba su iya halaka shi ba. Amma kai ka gudu, kar ka yadda kana wani tsaya kana wani a mu yanzu muna son haɗin kai. Da wa za ka haɗa kai? Da maƙin Shehu Tijjani? Da maƙin Shehu Tijjani? Sai sa a nan wato nake jinjina wa Maulan Mushe Tsaro Usman Bauchi, wato Lisanul Faidati, Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Zaka iya yin duk mu'amala da shi, ko iya yi da shi, zaka yi da Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. Amma abin da zai baka mamaki, in ka zo Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim jallayi, jallayin farko Annabi Muhammadu, sannan Shehu Tijjani, sannan Shehu Ibrahim. Ba a masa wasa da wannan kwata-kwata. To muridan Shehu Tijjani, ku tafi akan wannan asasin, ku tafi akan wannan asasin. Shehu Tijjani, Annabi Muhammadu, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Kar a zo a yi maka wani wasa da shi. Sahabban manzon Allah kar ka taba kowa a ciki. Kai mu ba mu taba sahabban Annabi, mu ba mu taba sahabban Annabi. Wannan shine magana. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu,